Wani sai Allah ya ta bashi ‘'ya'ya mata, duk ‘'ya'yansa gaba ɗaya mata ne, kuma ba larura ba ce, ba ƙyama ba ce, ba ƙiyayya ba ce, ba ragwanci ba ne, ba kasawa ba ne, ba kuma abin kunya ba ne. A yi ta haifa maka ‘'ya'ya mata a kara makalla, karɓe su hannu biyu, kai musu tarbiyya, ka nemi mutane na ƙwarai ka aura musu. Ba ka da wani sakamako sai gidan aljanna. Saboda tarbiyyar ‘ya mace aljanna ake shiga idan an yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk waɗanda Allah ya gwada shi ta hanyar bashi ‘ya'ya mata guda biyu ko uku, ko kuma ya riƙe ‘yan uwansa mata guda biyu ko uku, ya musu tarbiyya, ya kula da su, to ba shi da wani sakamako sai gidan aljanna. Da ka bishara gare ka, farin ciki gare ka, ya kai wanda ake ta haihuwa masa ‘ya'ya mata. Muna taya ka congratulation da ake ta haifa maka mata. Ka godewa aljanna, ka godewa Allah ya baka makullin aljanna. Kawai tarbiyya ce zaka kula da ita, kuma ka san tarbiyyar mata sai an kula. Su tarbiyyar su ba da ƙarfi ake yi ba, ba da gudu ake yi ba, ana yin ta ne cikin hikima da basira da kuma saka tausayi da rahama da soyayya da ja a jiki. Da haka ake yi wa mace ainihin wato tarbiyya.